السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka da aminci a ƙasarmu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatunmu da muke da shi a ɗaiɗaikunmu ko a jama'a, Allah ta'ala ya biya mana. Dukkan sharri da muke neman kariya a ɗaiɗaikunmu ko a jama'a, Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 9 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. In akwai tambayoyi sai a bani mu fara da su. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Tambaya na anan ita ce, tambaya mace ne ko namiji? Na sa wani rudare a radu na ruɗa kago? Na san wani ya ruɗe. Akwai tissue paper kawo kusa da ajiye mana kusa da shi na. Tambaya ta ita ce, tambaya mace ce, amma akwai wanda na ce masa mace ce ko namiji, mu fara zai ce namiji ne, amma ba zan faɗe shi ba. Menene hukuncin karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a? Domin wasu sun ce bid'a ce, kuma menene yin status da muke yi a rinka karantawa ranar Juma'a? A sha ruwa lafiya. To, amin. Matsala ne ina ga akan inganci na hadisi din. Akwai malaman da suke tafiya akan rashin ingancinsa, amma akwai wanda suke tafiya akan ingancinsa. Sai dai abin da na sani a wannan karnin, mafiya yawan manya-manyan malaman da muke dogaro da inganta hadisinsu, mafiya yawa sun tafi akan ingancinsa, irin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, irin su Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, da makamantansu. Min babin misal, mu duba ko Sahihul Jami' na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 6470. A ciki ya kawo hadisin da cewa hadisi ne ingantacce, musamman riwayar da take cewa man qara'a Suratul Kahfi yawmal jumu'a adaa Allahu lahu ma bainal jumu'atayn. Dukkan wani wanda ya karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, Allah ta'ala zai haskaka masa kwanakinsa da ke tsakanin Juma'a guda biyu. Idan ka yi ta misali jibi Juma'a, idan Allah ya kai mu, to za a haskaka maka daga wannan Juma'a har zuwa Juma'a ta gaba. Dalilin ne dalilin karanta Suratul Kahfi. Sura ce daga cikin surori da suke da falala daban-daban. Akwai surorin da aka ware su a nassi suna da falala, kamar Suratul Fatiha, kamar Suratul Baqara da Ali Imrana min babil misal, kamar ita Suratul Kahfi misali, kamar Suratul Mulk misali, kamar Suratul Kafirun misali, kamar Qul Huwa, Falaki, Nasi, kamar Suratul Sajada misali. Waɗannan suwar ne su Suratul Insan. Waɗannan duka surori za ga sun zo ko da falala ko kuma da nuna maka muhimmancin karanta su a wani wuri na musamman. To da hadisin da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 6470, cewa yi man qara'a Suratul Kahfi yawm al-jumu'a adaa Allahu lahu ma bayna al-jumu'atayn. Wanda ya karanta ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa daga wannan Juma'a har zuwa Juma'a ta gaba. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami, kuma babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya ce hadisi ne mai inganci. Sura ce mai ta fara da ayar farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ta kare da aya ta 110, ƙarshen ta shine faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Minti 10 an ka ɗauka a cikin nutsuwa sai ka karanta da cikin taimakon Allah, sai ka samu wannan falala daga Juma'a zuwa Juma'a. Da wannan shine abin da na san malamai suna faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rab. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikum assalam. Ina roƙon Allah da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da siffofinsa mafi kamala ya ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana mai albarka, ya ji kan mahaifanka da na alaramma. Amin, amin, amin ya hayyu ya qayyum. Wa iyyakum gaba ɗaya ko. Malam, mahaifina yana fama da rashin lafiya da ya shafi iska, kuma ga tsufa ya kama shi, cuta biyu kenan. Hakan yasa idan yayi azumi baya iya kai shi sai ya sha ruwa. Ba a sani ba wani lokaci kuma ko da an sani ba za a iya hana shi ba. Don Allah malam, yaya za mu yi, kuma menene matsayinsa? To, wato ɗabi'a ce ta iyayenmu, Allah ta'ala ya jikan waɗanda suka rasu, waɗanda suka rayu suke rayu kuma Allah ta'ala ya ƙara musu biyayya. Wato ba su da sake ne wajen ibada. Yana cikin mafi girman aiki ka samu dattijo mai dattaku, dattijon arziki, ko shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100, a ce wai ana so wai ka masa nasiha ya ajiye azumi, ka haɗu da aiki. Mutanenmu ne a yau muke neman ɗan ƙaramin uzuri, ɗan ƙarami, yana samun ɗan mura sai ka gajen sai ce ad-darurat tubihul mahzurat, saboda ga mu da ƙirƙirar abu da ka wai ad-darurat. Haka muke daman, babu uzurin ma ana nema bare an samu dalili. Su fa ba fa azumi ko sallah ba, dattawanmu, in kana da mahaifiya, duk rashin lafiya da shekaru ba za ka yi hana ta zuwa barkatu ba. In aka haihuwa, duk dabara ba za ku yi hana ta ba, sai dai ta tafi ta je can ta kamo hanya ta gagara isowa, sai an je an ɗauko ta. Kuma in ta zo kwana 3 aka sake wani aihuwa, za ta fita barkato, ba za ka iya hana ta ba. Amma mu kuma lafiyar ma kalau kamar jakin sayarwa, amma zumuncin babu. Kuma ga ayoyin zumunci da hadisan mun sani, kuma su yawanci ma ba su yi karatun mai zurfi ba, kawai wa'azin turmi ne ake gaya musu a ce zumunci a kafa yake. Iya abin da ta riƙe kenan, zumunci a kafa yake, babu aya babu hadisi. Amma duk da barbarunka ba ka hana ta zumunci. Na san irin wahalar wannan, tunda mutum ya rayu da iyaye kuma Allah ta'ala ya ba su ɗan tsawon kwana iya gwargwado, tunda daman ma baina sittuna ila 70 ne, kuma kowa ya haura haka, to ba za ka ce Allah ta'ala ta kaita kwanakin ba. So na san wahalan yi wa iyaye nasiha na su ajiye azumi a cikin saboda tsufa ko rashin lafiya yana da matuƙar gaske. Amma abin da zan ba da shawari kuma da fatawa shine Idan mutum yana da rashin lafiya da yake ɗan ƙarami ne, temporary rashin lafiya, ba wai mai tsawo ba, ɗan temporary rashin lafiya. Misali, wani ɗan ciwo da ya kama mutum, ana tsammanin sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, uku zai warke. A ƙa'ida yana ajiye azumi ne, idan ya samu lafiya ya warke sai ya yi mai, sai ya rama azumi ɗin. Wannan idan muka duba a gashi ko cikin Suratul Baqara aya ta 185, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kaga a wannan ɓangaren aya na 185, abin da Allah ya gaya mana ya ce wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, zai rama azumin a wasu kwanaki na daban. So sai ka ajiye lokacin da ka samu sauƙi bayan Ramadana, cikin Shawwal ne, Zulqa'ada, Zulhijja ne, Almuharram, Safar ne, Rabiul Awwal, ko zuwa Shawwal ne mai zuwa, Sha'aban ne mai zuwa, duk lokacin da Allah ya baka dama sai ka yi. Jinyar da ake gaba a tsammanin sauƙi gare ta, kamar shi a nan kaga akwai jinya ta matsalan iska kamar yadda ka faɗa. Na biyu, ga jinya ta shekaru da yawa, ya manyanta ko baya iya yi. To a ka'ida irin wannan abin da ya sauƙi sai a ɗauko kuma ayar da ke bayan wannan aya ta 184, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A nan wurin kaga a sheikh wa sheikha wal hamil wal murdi, dattijo da dattijuwa da mai shayarwa da mai juna biyu, waɗannan gaba ɗaya abin da ke kan shine su yi mai, shine sai su ciyar. Mafhum? Tayyib. Abin da ke kan shine sai su ciyar fi sabilillah. So ala ayi halin, in mace mai ciki ne ko mai shayarwa ne ko kuma dattijo ne ko dattijuwa ne da shekaru suka ja, to za su ciyar. Ba ni son cewa tsoho, saboda a Hausa gangara in ka ce mutum tsoho ba yabo ba ne. In ka ce tsoho yawanci ba yabo ba ne. An ce kai wani tsoho ne, to ba yabe shi ba. Ma an ce wani dattijo ne, to yabo ne. In ya zama dole sai ka ce ya tsufa kuma dattijo ne, to ka hada masa duka biyu. Wannan dattijon ne ya yi qualifying din tsohon, ya zama wani adjective ne da ke bayyana tsufan shekaru ne, dattijon kuma hali ne, saboda shi asalin dattaku hali ne. Za ka samu wani shekaransa 15 sai ka ji cewa na ai halinsa dattijo ne, akwai dattaku. Amma wani shekararsa 60 sai a ce menene? Ba ni na faɗa ba, faɗa ba, ku ga faɗa, ku ga faɗa. So da ka wannan yana da alaƙa da hali, wannan kuma yana da alaƙa da shekaru wani lokaci. So kula ga wannan, abin da nake isarwa gare shi shine yayi haƙuri idan har akwai rashin lafiya ga kuma iska da ya kama, ya yi mai a ciyar masa fi sabilillahi. Idan kuma ya ga zai iya, lokacin da zai iya ya gwada ya ga ya samu daman zai iya yi, to babu laifi. Akwai wata babar mu na san ba ta da lafiya, ba raba ta yin azumi ba, amma bana ta yi da yawa. Bai wuce kwana 2 ba take ce mana azumin bana kan tana iya, amma bara ba ta iya. To akwai wanda kuma za ka ga shekaru sun ja, wata shekara a gagare, wata kuma sai a yi ne, sai a iya yi. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ci gaba da tafsiri, muna cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Insha Allah ta'ala, a rama akan aya ta nawa za mu tashi? 273. Yau da yakan muryar ka baka jin azumin sosai. Eh, haka ne a ramma. To Allah ya samu wanye lafiya. Bismillah a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ya yi shi ka kenan a to mun gode, Allah ya saka da alheri. Ai mun sha karatu ko? Allah ta'ala ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, a ba da sadaka zuwa ga fakiran nan da aka kange su a tafarkin Allah. La yastati'una darban, ba su da ikon yawo a bayan ƙasa. Saboda me? Fil ardi, a bayan ƙasa. Ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, jahili yakan yi zaton mawadata ne saboda tsabar kamewansu. Ta'arifuhum bisimahum, kana iya gane su da siffarsu. Wace ce? La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa iya roƙon mutane ko kaɗan ne. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, fa inna Allaha, lalle Allah, bihi, da shi ɗin nan, alimun, mai ilimi ne. Waɗannan ayoyi da muka karanta a baya jiya, shekaran jiya da rana kafin wannan, duk suna karanta da mu akan muhimmancin ciyarwa fi sabilillahi. To wannan aya kamar mai tambaya ne tambaya, to ya Allah, mun ji mu ciyar, idan za mu ciyarwa za mu ba wa taimakon da za mu bayar zuwa ga za mu ciyar? Sai aka ce lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah. Wato ita sadaka a ba da ita ga fakirai. Wane ne fakirai? A nan an kira kawai kamar ismi ne na jinsi, ana nufin dukkan mabukaci. Fakiri ya shiga ciki, miskini ya shiga ciki, da duk makamanta na mabukata sun shiga. Don akwai kalmomi da a ƙa'ida idan suka zo waje ɗaya sai su ɗauki ma'ana daban-daban. In kuma ɗaya aka kira, to ɗayan na shiga. Hiya kalima idza ijtama'at iftaraqat wa idza iftaraqat ijtama'at. In ka kira fakiri ka tsaya, to miskini ma ya shiga ciki. In kuma aka kira miskini a cikin ayar, aka kira fakiri a ayar, to kowanne sai ɗauki ma'anarsa daban. Alama za ka ba mu koda misali a Ƙur'ani inda kake da shi.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Wannan cikin Suratul Tauba aya ta 60, Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Sai kira mabukata zakka da ya dace a ba su category gida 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 takwas. Muhallu shi sai ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Kaga an kira fakirai a nan, an kira miskinai. To a nan gurin fakiri ya fi miskini talauci. Shine sai a ce fakiri wanda bai da cin yau, miskini wanda bai da abin da zai ci rabin shekara ko shekara guda. To kaga aka ce miskini, to da yawa aka zo nema za a samu da yawa. Fakiran maybe dai su yi karanci a Abuja cikin gari, sai dai an je bayan gari. Amma miskini kuma idan aka zo aka fara gwadawa, ina ga ko Abuja za a karar da sahu guda wani lokaci ba a samu wanda ba zai zama miskinin ba. Mafu? Haka ne na fahimta. So don haka lil fuqara, ita sadakar nan abade ta ga fakirai, alladina, waɗanda uhsiru, ai shine muni'u min al khuruj, su ne waɗanda aka kange su fi sabilillah, ai fi shari'atillah.
Dalilin sun yi riko da shari'a ta Allah, la yastati'una darban, ba su da wani iko na yawo fil ardi, a bayan ƙasa. Su ne kaman Ahlus suffa, wanda suna zaune a masallacin fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Huraira radiyallahu anhu, irin su Hanzala ibn Abi Amir, irin su Salman al-Farisi radiyallahu anhu da makamantansu. Duka waɗannan Ahlus suffa ne, a masallacin suke zaune. Wasu a cikinsu ba su da riga da wando. Wani yana da abin da zai ɗaura a matsayin wando, bai da abin da zai rufe samansa. Wani iya da abin da zai rufe samansa, bai da abin da zai rufe kasansa. Har ana sallah suna faɗuwa saboda yunwa, ana cewa haula'i majanin, waɗannan ai suna da ciwon farfadiya. In sun idar da sallah, manzon Allah ya kalla sai ya ce: "Law ta'lamuna ma lakum indallah la ahabbtum an tasdadu faqatan wa haja." Inda kun san matsayinku a wurin Allah, da kun roki Allah ya kara muku babu da talaucin ma gaba ɗayan ta. Saboda me? Saboda an fi cin jarrabawa a talauci fiye da a cikin wadata. Talauci ya fi kusa da ka ci jarrabawa ka samu ikhlasi da imani fiye da wadata. Wannan babu kokonto akan haka, nassosi da dama sun bayyana haka. Sai dai dan adam a zuciyarsa ne baya son talaucin, amma talaucin ya fi baka dan garanti akan imaninka, musamman a irin wannan zamani da imanin yayi karanci. Shi yasa annabawa na Allah su suna farin ciki da babu ne, kamar yadda 'yan bayi suke farin ciki da akwai ɗinsu. Don haka la yastati'una darban, ba su da iko fil ardi na su yawo a bayan ƙasa, suna masallaci suna karatun Qur'ani ko suna koyon hadisi ko abin da ya kama da wannan. Ya hasabuhumul jahilu, ya hasabu ko kuma a ce ya hasibu, ya tabbata a qira'a ya hasibuhumul jahilu aghniya ko ya hasabuhumul jahilu aghniya, iya cikin qira'a sab'iyya. Wato ya hasabuhum, har yana zaton su wa aljahilu anan ba wai jahili da bai san addini ba, ana nufin jahilin da bai san sirrin su bane, amma ba wai jahilci na rashin karatu ba, jahilci na rashin sanin sirrinsu. Saboda in ya gansu ya ɗauka aghniya, mawadata ne. Saboda me dalili da yasa za a ɗauka mawadata ne? Minat ta'affuf, saboda akwai al'iffa, sun kame, ba su iya roƙo, babu amma ba za su iya roƙa ba. Kana gamuwa da mutum ka ce yayi, sai ce maka alhamdulillahi alladhi bi yadihi salihat, ya maka fara'a, ya maka murmushi, sai ka ɗauka rumbun gidansa a cike yake da abinci. Mai yiwa ne a lokacin ma yunwa yake ji, cikin ma bai ci abincin ba, amma hankalinsa na kwance. Me dalili? Saboda babu abin da ke kwantar da hankali irin imani. Duk duniya babu abin da zai baka peace of mind kamar imani da Allah subhanahu wataala. Ya fi komai tsada. In ka same shi, to komai iya da sauƙi a rayuwa, amma in kai asararsa, to duk kankantan abu kuma zai tada hankalinka. Shi yasa Allah ta'ala yace ya hasabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf, saboda kamewansu, suna da kamewa. Mafhum? Ta'rifuhum bisimahum, kana iya gane su bisimahum ay bi alamatihim, suna da wata alama da za ka gane. Anan ake cewa firasatul mu'min. Wani akwai mumini da ke da firasa, daga ya ga abu sai ya gane. Wani kuma muminin ne in ya gani ba zai gane ba. So da haka imani shine na firasa na mumini, da daga ya ga abu sai ya gane. Mafhum? Tayyib. Da haka ta'arifuhum, kana iya gane su bisimahum, da alamarsu. La yas'aluna nasa, ba sa roƙon mutane me ilhafa, ko da ɗan ƙaramin abu ne, duk ƙanƙantarsa, kai ko da kwatankwacin hancin dibino ba za su roƙe ka ba. Sai dai kai ka gane su mabukata ne ka taimake su, amma bakinsu ya yi shiru alaikum, shi ne siffarsu. Shi yasa da daga cikin abin da yake da muhimmanci na psychology na zamantakewa, idan kana tare da yaronka ne a gona, ko yaronka ne a gida, ko ka ne, ko mai gadinka ne, ko kuma wani ma'aikacinka ne, ko kuma ɗan aikanka ne, ko masinjanka ne, ko wani ƙaninka ne, ko wani amininka ne, ko wani wanka ne, kar ka bari mutum har sai duk haƙurinsa ya gagara haƙuri ya roƙe ka, kana da hali ka taimake shi. Ka zama mai kula, ka taimaki wanda ke buƙatan taimako gabanin bakinsa ya buɗe ya gaya maka iya so ka taimake shi. Ya fi sauƙi ka taimake shi a zaton bai da shi, ka ƙara masa akan abin da yake da shi, Zan ka ƙi taimakonsa har haƙurinsa ya gajiya, ya ajiye siffar waɗannan salihan bayan ya buɗe baki ya roƙe ka. Gara ka taimake shi kana zaton iya da buƙata, alhali bai da ita. Kana tare da waɗanda kake aiki da shi, maybe driver ka ne, a'a, maybe masinjan ka ne, maybe aiki maka a gona. Ka sai ɗan shinkafan azumi na Ramadana buhu biyu, buhu uku a gidanka, sai ka ɗan auna kwano uku, kwano huɗu, kwano biyar, sai ka ɗaure, sai ka ce, "To, bismillah, a kai wa yara gida." Wannan ba ƙaramin rufa masa asiri kai ba. A wannan wunin zai wuni yana fara'a, zai yi bacci lafiyayye. Ka san bacci ma fan baka da cefanen safe akwai matsala, musamman kana da yan ba ni babu. To zai yi bacci lafiyayye, kuma in tuka ka yake za ka ga motar yadda ka san jakin sayarwa, ita kaɗai tana tashi sama. Amma in ka bar shi babu, to buƙata sai da sa kuma ya shiga damuwa. Kamar wani yana tuka wani babban mutum, me ke faruwa? Suna tafiya a kan hanya, shi babban mutum ɗin bai ba shi abinci, ko ina sai ya ci abinci rabu da shi. Sun zo za su hau kan wata doguwar gada, sai yana ta haka da motar, sai shi babban ya ce masa, "Dakata, me ne?" Sai ce, "Ranka daɗe, wani hanya za a bi, dama ko hagu?" Ya ce, "Dama ko hagu, me kake nufi?" Ya ce, "Gadan dama ko nagu?" Ya ce, "Gada da ka gani?" Ya ce, "Biyu ne." Ya ce, "A ɗaya ce." Ya ce, "Biyu ne." Ya ce, "To dakata, ta ya kai kaga biyu, me ya faru?" Ya ce, "Ban ci abinci ba." Ya ce, "To dakata ka ci abinci." To kaga ka zo kan gada, mutum ya ce maka gada biyu ya gani, kai kana ga ɗaya, ko bai ce wanne za a ɗaya, akwai magana. To shi ka'idan taimako, a taimaki mai bukatan taimako gabanin ya buɗe baki ya ce a taimake shi. Shine ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin. Duk abin da kuka ciyar na alheri, ko ma menene, in dai alheri ne, fa inna Allaha bihi alim. Wallahi Allah yana da ilimi a kansa. Lalle Allah yana da ilimi. Duk abin da kuka ciyar na alheri, Allah ta'ala yana da ne, yana da ilimi a kansa. Mafhum? Tayyib, na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina, lalle ne waɗanda, yunfiquna, suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, billaili, a dare, wan nahar, da rana, sirran, a ɓoye, wa alaniyatan, da a bayyane, falahum, suna da, ajruhum, ladansu, inda rabbihim, a wurin mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gaba gare su, wala hum yahzanuna, a baya kuma ba sa bakin cikin barin duniya. Wannan duka na da alaka ga kwadaitar da mu mu taimaki mai bukatan taimako gabanin ya roƙa. Shi yasa a ƙa'ida sadaka da taimako an fi so a ba wanda bai da shi. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, yana zaune, sai wasu sahabbai biyu suka zo, sai ya kalle su, sai suka yi roƙon taimako, sai ya kalle su, yana kallon su sai ce, "In shi'tuma a ataitukuma, wala hadda fi hali ghaniyin wala li qawiyyin muktasib." Hadithin iya cikin Irwa'ul Ghalil, hadithi na 578. Yace da ya kalle su sai ya ce musu, "In kun matsa zan ba ku sadaka, amma ku sani sadaka ba a so a ba wa mutum da yake mawadaci ko kuma wanda yake ƙarfa, da yake da ƙarfin da zai je nema." Malamai suka ce ƙarfa dai ake togiya shine wanda ya fita nema bai samu ba, ya fita nema bai samu ba, to ana taimaka. Amma ƙarfa lafiyayye, lafiyarsa kalau, in ya kama ka ba za ka yi kwaciya ba, kuma ya yi wanka, ya yi guga, kuma ya zo ya tsaya ya ci a bashi. To addini bai karantar da haka ba. Addini ya karantar da mu mu zama masu zuciya, masu zafin nema, masu neman halal, babu dare babu rana. Ke sa Bahaushe ya ce wai sana'a goma maganin baccin rana, sana'a goma maganin baccin rana. Na sha gaya muku, na yi sana'o'i da yawa, na yi makanikanci, na yi ɗinki, na yi kafintanci, na yi kasuwanci, na je ƙauye ina siyo shinkafa na sayar, na yi zaman shagon kawuna, Na yi tafiya gari in je in siyo turare na kawo gari na sayar. Na yi harkar property, na saya na sayar. Kuma na yi aikin gwamnati, kuma ina yi. Duka waɗannan sana'o'i ne. A yau idan ka ganni na sa tape a wuya na zauna zan yi ɗinki, Allah ba za ka ce ɗan ƙarin lawo ba ne wannan. Yanzu na je maka keken ɗinki, haba, za ka sha mamaki. Telan da yake ɗinki ban mar gyara ba har a yanzu kaɗan ne, saboda an tarbiyyantar da mu ta haƙiƙa a sana'ar. Ɗan adam bai yaba kansa, amma wallahi duk da bana son yaba, zan iya cewa dai alhamdulillah dai a ɗinki. Ai sana'o'i ne, kuma duk waɗannan sana'o'in yau idan buƙata ta kama Allah zan iya yi. In dai sana'a ce ta halal, har a yanzu a rayuwa babu da ba zan iya yin ta ba ne. In dai sana'a ce ta halal, in buƙata ta kama zan iya yin kowace da rufawa kaina asiri. Ita rayuwa haka take. In ka ɗauke ta da sauƙi, sai ta zo maka da sauƙi. In ka wahalar da kanka, sai ta sa ka a wahala. Ya dace ka zama ƙarago ne, ta ko'ina ka faɗi baya ne. Kowane wuri idan ka faɗi kawai ka zama baya ne. Wannan shine abin da ya dace ka zama. Ko ina rayuwa ta juya za ka iya yi, za ka iya neman halal ka yi rayuwarka. Kuma haka muka tashi muka ga iyayenmu suke yi. Yanzu ka duba iyayenmu mata da muka tashi, sai ka zo ko a gidanku ba a makwabta ana yi, ko ka ga ana abin sayarwa safiya, ko ana ɗan sai da daddawa, ko ana ɗan sai da magi, ana kulle shuga a sayar a yi kaza. Sai suka waye gari ba su ma da ciwon diabetes, saboda kullum suna cikin motsa jiki, ba zama waje ɗaya ake ba. Amma yanzu sai mata su zauna a daskare, a ci a zauna a har abincin nan ya gama lalacewa, ba a yi wani abin motsa jiki na minti 10 ba. So da aka ƙa'ida, idan muna da lafiya mu tashi mu nema. In muka nema, sunna ce ta Allah, yana ba wa duk wanda ya tashi ya nemi halal. Sunna ce ta Allah. Yanzu irin fitintunin da ake ciki na satan mutane, na kidnapping ɗin mutane, na banditry, ai duka mutuwar zuciya ce. Idan zuciyar mutum bata mutu ba, me yasa mutum maimakon ya je ya nema zai kashe zuciya, sai Allah ya ba wa wani na tare shi, na ƙwace, na kama shi tukunna, na kira ƴan uwansa tukunna, idan na kira ko su kawo kuɗi ko a halakar da shi, an yi adalci? Kowa ba a wurin Allah yake nema ba? Sai mu tashi mu nema a wurin Allah ɗin mana. In dai kana da lafiyar da zaka riƙa sace mutane, ka shiga jeji kana kwana daga bakin hanya kilomita 40, me zai hana ka fito bakin hanya ka kasa kaya ka nemi halal ɗinka? Duk wanda kaga yayi kuɗi, kashi 99 cikin 100 daga kasa suka fara. Akwai ran da na kai wa Alhaji Amin ɗanta ta ziyara, bai da lafiya, ina gaishe shi, muna taɗi nake ce masa, "Alhaji, ina so na san sirrin yadda ka nemi kuɗi, saboda me? Don mu riƙa wayar da kan matasa, kar su riƙa ganin ku kuna da jikin asiri su ɗauka wai haka kawai abun ya zo fakayam, su san kuma kun wahala." Ya ce duk arzikin mahaifinsa bai taɓa zuwa ya tsuguna ya ce sai an ba shi kuɗi ba. Abun da ya yi, da ya ce babansa yana son jari, sai ce, "Je ka fara, in ka nemi naka sai in taimaka maka." Ya ce sai na je in fara zuwa ina tona rijiya a kwari. Idan mutane suka zo daga Nijar da raƙuma za su sayi kaya a Kano ko sun kawo wani kaya, ina saka ainihin gishiri wannan da ke kwantar da ruwa, sai ya kwanta, sai su riƙa shayar da raƙumansu suna biya na. Da haka ya fara neman kuɗi. Yana shayar da raƙuma na mutanen Nijar ya fara neman kuɗi. Amma matasanmu na yanzu ba su son jin labarin. Kawai ka gaya musu ga yadda za a yi kuɗi shortcut, amma kar ka yi bayanin wani bayani Alhaji wani ya fara da kwari, sai maka bacci a wurin wa yake maganan kwari. Ka gaya mana da za a yi gobe da mai kuɗi, ka ce mara kwari. Ita rayuwa ba haka take ba. Mu zama masu juriya, masu haƙurin rayuwa. Duk wanda kaga an ce yau wane ne, to in ka duba rayuwarsa a baya sai ka ji tausayinsa. Wani labari yake baka, ba ga hakikanin rayuwar ba, sai ka zubar da hawaye. Ita rayuwa haka take. Shi yasa muna matasa na buƙatar mentorship, a yi mentoring ɗin su hakikanin rayuwa. Amma yanzu fahimtar rayuwa ta yi karanci a wurin matasanmu. Dole a fahimci rayuwa a hakikanin yadda ya dace. Mu zo masu neman halal, masu haƙurin neman halal, masu juriya wajen neman halal, kuma in mun samu halal mu kashe halal ta hanyar halal.
Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce alladhina, su ne waɗanda, yunfiquna, suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu. Masu arzikin kenan. Talakawan sahabbai fa, akwai hadisi ma da ke Bukhari na 1598 da ke cewa sahabbai lokacin da suka bazan Allah mubaya'a, wanda ya karɓi mubaya'a su ya ce in sun cika ya musu alkawarin aljanna. Daga cikin mubayar shi ba za su roƙi kowa komai ba. Yace in kun mun wannan mubaya'ar ba za ku yi roƙo ba, ni kuma na lamunce muku aljanna gobe kiyama. Akan wannan sahabi sai hau kan raƙumi, sai bulalar hannunsa ta faɗi. Ba zai iya cewa na ƙasan miƙo min ita ba, kada ya ce miƙo ya zama yayi roƙo a wurin Allah. Sai dai sauko daga raƙumin ya ɗauke ta ya koma kanta, saboda haƙurinsu. Waɗanda Allah ya rufa asiri a cikinmu, kar mu bar mabuƙaci sai ya roƙa mu taimake shi. Mabuƙaci kuma kare kashe zuciya kullum sai dai a bashi kaman aluja a sama, ya tashi ya nema. In ana nema Allah zai bayar. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka alladina, waɗanda, yunfiquna, suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, billaili, a dare, wannan hali, da rana. Ba'un ɗin nan wani ba'un ne? Ana ce mata ba'un zarfiyya, tana bayyana zarf ne. Akwai zarful zaman, akwai zarful makan. To wannan zarful zaman ne, tana bayyana zamani, shine zamanin dare ko zamanin rana, zamaninnuka ne. Kuma sirran wa alaniyatan, su ciyar da dare da rana kuma a ɓoye da a bayyane. Sirran wa alaniyatan. To kaga in kace billaili wan nahar, dare da rana, ya zama umumuz zaman. Duk zamani a duniya dole zama in ma dare in ma rana. Bi ma'ana masu ciyarwa fi sabilillahi nan babu dare babu rana suna yi kowane lokaci. In ka gaba da shi hanyar masallaci akwai buƙata, na da hali zai yi. In ka gaba da shi zai je kauye zai iya taimaka maka. In ka gaba da shi a bakin iyafar akwai buƙata zai taimaka. In a waya aka kira shi da akwai hali zai ce okay, to taimaka masa ₦10,000. Idan a bacci ya farka ya ji buƙata zai yi. Shine billaili wan nahar, wato dare da rana, a kowane hali suka samu ikon taimako suna taimakawa. Sannan sirran wa alaniya, a ɓoye da a bayyane. Na'am, a ɓoye da a bayyane. Wannan a ɓoye da a bayyane kuma iya bayyana ne umumul ahwal, a kowane hali. Saboda an ce kayi kaza a ɓoye, kayi a bayyane, ai babu wani hali da bai zama na ɓoyewa ko na bayyana ba. So da a cikin ayar an bayyana dukkan zamani da kuma dukkan hali. Babu zamanin da ke fita dare ko rana, sannan babu halin da ke fita cikin bayyana ko a ɓoye. Da haka sirran wa alaniyatan menene akan a wurin malaman nahawu a nan wurin? Asali maf'ul ne, amma wani irin maf'ul? Banda aramma, dan aramma ma mufassir ne. Wani maf'ul ne a nan? Zai zama maf'ul mutlaq. Maf'ul mutlaq, maf'ul mutlaq. Asalin ayar alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahara infaqan sirran wa alaniyatan. Sadaka akwai infaqan sirran wa alaniyatan, suna ciyarwa a ɓoye da a bayyane. Shi yasa a kowane halin Allah ya baka halin taimakawa ka taimaka, saboda ita dukiya babu tabbas. Akwai masu kuɗi da yawa da an yi, Allah ta'ala ya ƙwace dukiyar, yanzu abun tausayi suke, kuma dukiyar ta Allah ce. Shi yana cikin naƙasin dukiya shine na farko, ana duk yawan ana iya rasa ta. Na biyu, ba a tafiya lahira da ita. Duk abin da aka mallaka a nan za a bar shi. Duk yadda magadanka suke ƙaunarka, ba za su yadda abun ne kada duk abin da ka mallaka ba. Bambancin dukiya da ilimi kenan. Shi ilimi in ka rasu da kayanka za ka tafi. Ita dukiya aka ce wani fa kai ai da fa tsohon mai arziki ne, to yanzu me ake nufi? Babu. Amma kafin aka ce tsohon aran ma ne, me ake nufi? Hadda ta zauna, ba wai ta kare ba. Mutum ne Hassan da Usaini. Hassan ɗan kasuwa ne rasa miliyan 1, Usaini aran ma ne, ko kuma izonsa 40 saura 20 ya hada. Sai suka shiga mota ɗaya, daga nan za su yi tafiya daga Abuja nabi za su tafi Adamawa, ko za su je Gombe ko Bauchi ko Borno ko Yobe misali. Sai suka ci karo da yan fashi. Allah ta'ala ya kiyaye. Waye zai asara cikin su? Mai dukiya za a ƙwace.
Bai da a ce da wallahi yana da jari, kaga irin fasa tasu ce, wallahi ya je siyo kaya ya ci karo da barayi suka ƙwace, yanzu bai da komai. Amma shi wannan arama mai izu 40 nan ba yadda aka iya da shi, ba mai ƙwace wannan hadda, ba inda aka taba cewa a ce wani fada arama ne izunsa, ko ma a ce izu 40 ya kama hanyar Yobe, wallahi ya ci karo da yan fashi suka ƙwace tilawan, yanzu babu komai. Ai ba taɓa yin haka ba. Falahum ajruhum, masu wannan siffa da suke ciyarwa babu dare babu rana, a ɓoye da a bayyane, Allah ya ce suna da ladan su inda rabbihim, a wurin mahaliccinsu. Wala khawfun alaihim, ba sa tsoron tafiya lahira. Jama'a, babu tafiya abun tsoro irin zuwa lahira. Wallahi su ba sa tsoron zuwa lahira. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin cikin barin duniyar nan. Da Allah akwai wani aminci da ake nema da ya wuce wannan? A ce lahirar nan da ake tsoronta kai ba ka tsoron zuwa, duniyan nan da ake tsoron bari a ce ba ka tsoron ka batta. Ba ai gata ya kai gata, gatan ya kai gata iyaka. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, wannan abu ne da yake a fili. Muhallu shahid da Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ga abin da zai musu nagata. Siffar ayar a baya mai ke bayyana mana halayensu? Su ne suna da imani da Allah kuma suna ƙoƙarin tabbatuwa akan imani, ba sa barin shaidan yayi wasa da hankalinsu. Shine abin da ƙarshen ayar ke bayyana mana akan halinsu. Dan a farko ba a ce mana musulmai ne ko muminai ne ko masu kaza ba. Har ma ba laifi ka nemo mana wata aya a Qur'ani da za ta bayyana mana siffarsu, musamman wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wannan cikin suratul Ahqaf aya ta 13, Allah ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah ne mahaliccinmu, shine mai al-imanu billah, thumma istaqamu, kuma sai suka samu consistency akan imaninsu. Imani da tabbatuwa akai ke iya sa ka tabbata akan yin aikin alheri. Shi aikin alheri kar ka fara yau gobe ka daina. Abin da ake so in ka fara har ka koma zuwa ga Allah kana ne kana aikata shi, shine abin da ake so. Shi yasa Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga a nan ma ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me yasa suka iya ciyarwa dare da rana, sirran wa alaniyatan? Li imanihim wa istiqamatihim, saboda imani da istiqama. Imani ba shi yake da tsananin wahala ba, tabbatuwa akan imani shi yake da tsananin wahala. A yi imanin, a tabbata akan imani shi yake da wahala. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan imani. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah ya ce alladina, lalle ne waɗanda ya akuluna riba, suke cin riba, la yaqumuna, ba sa miƙewa daga kabarinsu gobe kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai kamar yadda wanda shaytan ya buge shi ko ya shafe shi yake tafiya. Zalika bi annahum, saboda lalle su, qalu, sun ce, innamal bai'u, lalle kasuwanci, mithlu riba, misalin riba ne. Wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah ya halartar da kasuwanci, wa harrama riba, kuma ya haramtar da riba.
Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, dukkan wani wanda wa'azi ya zo daga wajen mahalicinsa, fantaha, sai ya nisanci riba, falahu, yana da ma salafa, abin da ya wuce, wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana ga Allah, Allah zai yafe masa. Wa man ada, wanda ya koma ga riba, fa ulaika, waɗannan su ne ashabun nari, ma abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wutan nan dindindin. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Qur'ani saboda tarbiyya da yake mana, a baya an karantar da mu ciyarwa, a nan kuma sai aka ce kada kuma fa mu je mu nemi haramun don mu ciyar din. Ka haƙura sai halal ya zo maka ka yi aiki, amma kar ka ce za ka nemo haram ka yi wannan. Kaga duba yadda aka karantar da kai aya ta baya, allazina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim. Amma sai aka ce kuma allazina ya'kuluna riba. Kar ka je ka nemi haramun dan ka cika wannan siffa na ciyarwa ba dare babu rana, a ɓoye da a bayyanan nan. Yana cikin abubuwan da muka san Allah ya yi wa mafiya yawa daga cikin iyayenmu sarakuna kyauta da shi kenan, yawan kyauta. Duk wanda ya san sarakuna na da da kuma na yanzu da suka tashi gaban na da, za ka ga suna da kyauta. Akwai sarkin da aka yi a arewacin Najeriya, in za ka shiga wajensa sau 10 a rana ɗaya, a saya maka kyauta sau 10. In za ka shiga wurinsa sau 15 a wuni, sai ya maka kyauta sau 15. In a wurinsa babu abun kyauta, to baya iya mutuwa waje ya zauna. In ku abun da zai bayar ya kare, to baya ganin mutane, zai tafi kenan. So ko mu za ka yi tafiya ka je wajen sarakuna, har yanzu mu je mu gaida wani sarki, a tare mu, a mana alkaki, a mana nakiya, ka taho da shi bokiti bokiti. Duka wannan kyauta ne na sarakuna. So suna da irin wannan karamci na dawwama a wajen yin ayyukan alkhairi na ciyarwa. Maybe dai aran ma taɓa samun kyautan wani sarki. An taɓa samu? Aran ma ya ce an samu, amma ƙasa ƙasa yake wada. Ai ban ce mu raba ba, aran ma. Ai ban ce mu raba ba. To siffa ce ta sarakuna, yawan kyauta. Duk wanda ya tashi gabansu kuma gaskiya yana koyan irin wannan. Tun irin su Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kansu, an san su da wannan aiki. Ga waƙar da ɗan ƙwairo masa, ai akan kyauta ce ko? Waƙar Sarkin Muri Uban Galadima, Alhaji Musa ɗan Ƙwairo: ga babban riga, ga kufta, kuma ga alkyabba, ga rawani, kuma ga jar hula, har da agogo da takalmansu. Har zuwa can ƙarshe da ya ce an ka hada ko an ka yi total, ya zama mai 5,600 naira. Muhallin shahid sai ce ban yi mamakin kyautar kuwa ba Umaru, dan ya yi zama da su Ahmadu Bello. Abin da nake so kenan, ban yi mamakin kyautar Umaru, ya yi zama da su Ahmadu Bello. To shi ne abin da nake so. Zama da ya yi da su ke sa da mai kyauta, ya yi zama da su Ahmadu Bello. Duba waƙar Shata ta ciro ba, ya ce ya same ni gida ya bani, mun haɗu kan hanya ya bani, na same shi gida ya bani, kuma ya ce ya yi maka aure, ya ci da kai, kuma ga sutura nan, kannan ga gida ya baka. Ya ce mai haka sai ma'aikin Allah, sai kuma kai Ciro Bangon. Ya baka kuɗi, ya yi maka aure, ya ci da kai, kuma ga sutura nan, kannan ga kuɗi ya baka, wannan sai cire gwamnati. Ya ce ko cikin ku Fulani ba mai wuce irin wannan. Abinda nake son nunawa shi da irin kyauta ta sarakuna. Kyauta karamci ne, alama ce ta imani. Mu riƙa ƙoƙarin yin ta, kyautatawa. Duk abin da Allah ya baka, ka taimaka wasu gwargwaron abin da zaka iya. Inda baka da hali kuma, sai kai kaulin ma'ruf din. Alladina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba. Kalmar ya'kuluna riba aka kira da al'aklu, tare da cewa riba ana abu da yawa da ita. Ana yin tufafi da riba, ana shan dukiyar riba, ana cin dukiyar riba, ana gina gida da riba, ana iya yin kamfani da riba, ana iya abun hawa da riba. Amma sai aka ce alladina ya'kuluna riba, ba a kira sauran ba. Me dalili? Saboda cin nan shi yake da aulawiyya. A duk abin da mutum zai da kuɗi, mafi muhimmanci shine abin da ke shiga jikinsa. Yanzu duk kayan sawanka da kyansu, haka ce za a ɗinka maka kaya set 10 kullum, Amma daga nan har Ramadan ya kare ba kai ba cin abinci sai ran sallah. Gayin zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Za a baka mota lafiyayya da duk Najeriya ba irinta, amma ka kiyaye, ba kai ba cin abinci sai bayan sallah, komai ba za ka ci ba. Zai yiwu? Ba zai yi ba. Shi za a ce ya akuluna riba, dan dukkan nau'ukan yadda ake sarrafa dukiya babu wanda yake na dole dole kaman ci. Shi yasa sai aka fara kira, saboda shine priority and prioritization. Mafhum? Tayyib. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna, ay la yaqumuna min quburihim, ba sa tasowa daga kabarurukansu, illa sai dai kama kamar yadda yaqumu alladhi yake tashiwa, ya takhabbathu ash-shaytanu min al-mas, misalin wanda shaidan ya shafe shi yake tashi, shaidan ya buge shi daga shafuwa na shaidan, yadda mai farfadiya yake ko wanda bugun aljini faru gare shi yake tafiya, to haka maciya riba ke tasowa daga kabarinsu gobe kiyama, haka suke tashi a kabarinsu. Shi yasa Allah ta'ala a ƙwayoyi da yawa yana mana kada mu ci riba, kuma ya nuna mana duk yadda dukiyar riba take ba ta da wani amfani. A ran makaɗan babu misali kafin mu wuce.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin suratul Rum aya ta 39. Allah ya ce wa ma ataitum min riban, dukkan wani abun da kuka bayar na riba, liyarbu fi amwalin nas ko fala yarbu inda Allah, wai dan ya karu a dukiyar mutane a baka riba ko ku bayar ko ka karɓa, Allah ya ce ba zai karu ba. Amma wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah, in kwa zakka kuka bayar kuna neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, to a nan Allah zai ninninka muku, amma riba ba za ta karu ba. Ka iya kara wata aya. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan cikin Ali Imran aya ta 130, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba, adhafan mudha'afa, ita ce wadda take karuwa ninkin ba ninki, ai ta karawa, ana ƙara certain percentage daga lokaci zuwa lokaci. Allah ya ce kada ku ci, ku zo masu takawa zuwa ga Allah. Duk abun da biyayya zuwa ga Allah bai baka ba, sabon Allah ba zai baka ba. Ga hadisi riwaya na Muslim, hadisi na 1589, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya nuna mana hatsarin riba da ke cewa la'ana Rasulullah akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un, a riwayar Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Annabi ya ce ya tsinewa mai cin riba da wanda yake ba da riba da mai rubuta riba da masu shaida a kan riba su biyu, duka annabi ya tsine musu. A wata riwaya la'anahumullah, Allah ne tsine musu. Duk abin da ya sa manzon Allah ya ce ya tsine wa ne, duk tausayin sannan ai akwai abin tausayi a ciki, akwai abin tausayi a ciki. Mafhum? Tayyib. Zaka zalika saboda bi annahum su sun ce, kalu suka ce innamal bai'u mithlu riba, ai da kasuwanci da riba duka abu ɗaya ne. Ba zamanin da aka yi face an samu wanda za su halattar da riba. Ribar da kake gano ita maka halal ce, saboda me? Sun ce innamal bai'u mithlu riba. Sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halattar da kasuwanci, wa harrama riba, ya haramtar da riba. Faman ja'ahu mau'izatun, dukkan wani wanda wa'azi ya zo, min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa, fantaha, sai ya nisanci riba, ya ce yanzu ya haƙura da ita, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Dukkan wani abun da ya riga ya samu a baya yanzu ya zama halal gare shi.
Daga ran da ya tuba, al'amarinsa na ga Allah. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yake cewa wannan aya ishara take ga cewa dukkan wani abin da ya zama na riba da baka san haramun bane, ran da ka san haram ne sai ka ja layi baka ƙara yi ba, to insha Allah ta'ala Allah ya yafe maka. Mafhum? Tayyib. Wa man ada, wanda ya koma kuma ya sake komawa ga riba, fa ulaika ashabun nar, wannan sune ma'abota wuta. Ni da ku Allah ya kare mu daga wuta. Hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wutan nan dindindin. Na.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba, Allah yana gusar da riba, wa yurbi sadaqat, yana kuma ƙara sadakoki da kuke yi. Wallahu, Allah, la yuhibbu, bai son, kulla kaffarin, dukkan wani mai kafircewa kuma wanda yake asim, wanda yake mai zunubi. Kalmar yamhaqu shine al-izala. Allah yana gusarwa na mai riba. Ita dukiyar riba Allah yana gusar da ita. Kullu ma zada min riba fa ila kullin, dukkan abin da ya karu na riba, a ido kake ga dukiyar ta karu, amma a wurin Allah raguwa ta yi, don albarkar ta Allah ne cire. Sai mai riba ya zama yana da naira miliyan 5 saboda riba a ciki, wanda bai da riba 100,000 ya mallaka, sai 100,000 tafi albarka fiye da miliyan 5 ɗin. Saboda in mutum ya fahimci addini, a wurin Allah ba yawan abu aka damu da shi ba, albarkarsa. Ita albarkar ta fi yawan muhimmanci. Albarka ta yi ne ta fi yawan muhimmanci. In ka samu albarkan ko ba yawan, to ba matsala. Amma hatsarin shine ka damu da yawa ba ka damu da albarka ba. In ilimi ne, nemi mai albarka. Kar ka ki Allah ya baka mai yawa, amma albarkar ya fi muhimmanci akan yawa. In dukiya ne, ka nemi mai albarka. In haihuwa ne, ka nemi mai albarka. Duk abin da za ka nema, nemi albarka. Har kwanakinka na duniya, roƙi Allah masu albarka. Idan aka samu yawan alheri da albarka, to ya fi kaɗan mai albarka. Mai yawa mai albarka ya fi kaɗan mai albarka, amma kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Mafhum? Tayyib. Sannan wa yurbi sadaqat, Allah yana ƙara, ay yazidu, Allah yana ƙara sadakoki. Idan kana ba da sadaka, dukiya tana ƙaruwa ninkin ba ninki ne. Zunubanka Allah yana kankare maka, kurakuranka Allah yana yafe maka. Wallahu, Allah, la yuhibbu, bai son, kulla kafarin athim, dukkan wani mai kafircewa wanda yake mai zunubi. Ni da ku Allah ya kare mu daga kafircewa Allah, ya kare mu daga zunubai. Allah ta'ala ya ba mu halal, ya nisantar da mu daga haramun. Allah ta'ala ya kare mu daga riba. Allah ya kare al'umma daga riba. Allah ya kare al'umma daga riba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين الموحدين المؤمنين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.